Shikenan sai hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, qala alaihi salatu, hadisi mai namba ta 7348. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan hadisin, hadisi mai namba ta 7314, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu dika fa innahu yuqizu lis-salati. Annabi ya ce idan kun ga zakara ka ku zage shi. Idan kun ga zakara ka ku zage shi, saboda zakara yana farkar da ku ku yi sallah. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kafin wani ladan ya kira sallah, shi zakara ya fara kiran nashi. Azali ba zakara ke fara tada ladan din. Kuma ka'ida ne, in dai ka ji kukan zakara to ka sa asuba ta yi. Shi ya riƙe lokaci ya haddace. Ka duba wani iko Allah da wanzu Allah in ba Allah ba wa yake tsara wannan? Da zaran ka ji kiran shi, ka ji caran shi, to kai ka san asuba. Su suna ganewa kuma ba agogo suke duba ba. Kai kuma sai ka duba agogo. Amma su ba agogo suke duba ba, amma da sun ga asuba yayi sai ka ji sun fara cara. To kana tashi kuma da iko Allah za ga wannan lokaci yayi. To Annabi ya ce to da haka yasa na ce kar ku zagi zakara dan yana tashi ku yi sallah. Annabi ya ce idan kun ji zakara yayi cara a wani hadisin, Annabi ya ce ku roki Allah alkhairi saboda ya ga mala'iku ne. Dan galibi in yayi cara mala'iku ya gani. Annabi ya ce ku roki Allah wa alkhairi. Ya ce idan kun ji jaki yayi kuka, Annabi ya ce ku roki Allah tsari dan shedan ya gani. Domin da zaran ka ji jaki yayi kuka to shedan ya gani ya zo wucewa. Shi kuma zakara ya ga mala'iku. Don haka a wannan lokaci za ga sukan yi cara, Annabi ya ce suna tashi. Akwai hadari ko? An ce hadari yana ta ƙara haɗuwa. Lokacin ma kamar ya gabata ko? Minti 5 ya rage ko? To, na ga, eh? Za ya ƙara sa gurguje ko? To saboda haka a wannan mataki shine Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai bari mu ƙara hadisi ɗaya tunda an ce akwai hadari, sai mu tsaya a wannan hadisin. Eh? Lokaci yayi? Minti 3 ne ko ya rage? To mu tsaya nan ke. To wani afuwar da ga shi kamar hadisin shi kusan ya rage a wajen wannan baban, ko kuma shi hadisi ƙwaya biyu ne ko.